A yau ne 12 ga watan 5 shekara ta 2020 wanda al'ummar karamar hukumar Soba suka wayi gari da wani sabo kuma bakon al'amari wanda ya farantawa daukacin al'ummar yankin baki ɗaya. Domin kuwa tun sanyin safiyar ranar Litinin ɗin jiya ne da ta gabata shekara ta 2020, shugaban na karamar hukumar ta Soba kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Kaduna Algon, sa'an nan mataimakin shugaban ƙungiyar ciyamomi ta Najeriya wato Honorable Alhaji Muhammad Mahmud Aliyu Makaman Gimba ya jagoranci tawagar al'ummarsa ya zuwa cibiyar karamar hukumar da ke Maigana domin raba musu kayayyakin tallafin na kayan abinci don rage musu raɗaɗin da suke fama da shi na COVID-19 da kuma azumin watan Ramadan. Kayayyakin da aka raba sun haɗa da shinkafa, wake, taliya, masara da dai sauransu. Haka kuma an yi rabon kayayyakin abincin ne a bisa tsari ta yadda kowane magidancin ke zuwa da kansa domin ya karɓi nasa kayan tallafin na abinci. Kuma ana sa ran za a ɗauki tsawon kwanaki 3 ne zuwa mako guda ana gudanar da rabon kayan tallafin. A cewar shugaban na karamar hukumar, ya mika godiyansa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta shi da al'umma masu ladabi da biyayya kuma masu bin doka da oda. Sa'an nan ya kuma ƙara yin kira a gare su da su kasance masu haƙuri, juriya da jajircewa gami da yi wa ƙasarmu addu'ar fatan kuɓuta daga wannan annobar da ta addabi duniya baki ɗaya. A zantawar da Zumar Arewa TV ta yi da ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafin wato Bello SY Soba, ya bayyana cewa a cikin mazaɓu 11 da za su amfana da tallafin, ya zuwa yanzu an baiwa aƙalla mazaɓu 7, kuma ana sa ran nan ba da jimawa ba su ma sauran hudun kayan abincin zai isa zuwa gare su. Shi ma a nasa tsokacin, Malam Musa ɗan Zaria, a yayin da ake damƙa masa nasa kayan tallafin, ya miƙa godiyarsa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shugaban na ƙaramar hukumar ta Soba, tare da jawo hankalin takwarorinsa da ma masu hannu da shuni su yi koyi da kyawawan halaye irin na shugaban na ƙaramar hukumar ta Soba, domin kuwa Makama alheri ne ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar.